Aka raina gwamnatin Abba saboda an ga yana da sauƙin hali, yana da kaza. Hukuma ku yi kaza, ku kama wani, mu ba za mu kama shi ba ma, muna jiran tsoron, muna jiran umarnin kotu. Su fita su bar ma gari, a kawo maka wani wanda zai yi maka biyayya. Tunda kanan lafiyan ta kalau, ba abin da ya same ta, su fita su bar garin. An raina mulkin sa, shi aka raina. Waɗancan su sun yi da yake ana jin tsoron su, sun san in ka ja da su za su karya ka. Shi kuma an ga yana da tausayi a mulkin sa, sai ake masa kawai ya ba da umarni a ƙi a yi. Wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne. Mutane mu kawai mu zamanto azzalumai, kuma ma mutum ya fito yi magana ma ya zamanto tashin hankali. Irin su Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano, wanda ba a Najeriya ba, duniya ƙasashe suna mararin su samu mutum irin wannan, mutum mai experience. Waye irinsa? Ku nuna mana a arewacin Najeriya. Mutumin da in ya tashi a addinance zai yi magana, a boko dai kai bayansa, a kuɗi kai a bayansa kake, a wayewa da influence, komai Allah ya ba mu shi a arewa kyauta. Amma malamai sun yi amfani da wannan abin sun siyasantar, a ai dan Tijjaniya ne, a dan salafiya ne, a dan kaza, saboda a ruguza shi. Burinsu shine kawai Sarki Sunusi tun da shi ya shiga cikin fadar sarkin Kano, yana batijjani, yana zama a yi wazifa da shi, don haka sun gwammaci in ƙasar za ta rushe don a rusa shi don yana wazifa, sun gwammaci haka. Mutum irin wannan da baka da shi duk kinka, ko kai waye, duk yanda kake kin Khalifa Muhammadu Sanusi, ka nuna min irin sa arewacin Najeriya wanda Allah ya tara masa irin abin da ya tara wa Khalifa Muhammadu Sanusi. Duk kinka ka nuna min, ka cire batun saɓani ya bani tare da shi na tare, ka nuna min ina irinsa a Najeriyance, ina yake. Yan kudu, in kana son ka san waye shi, ka duba ka ga irin comment din da suke yi a kansa da irin kyawawan maganganu da suke a kansa. Amma mu an cusa kiyayya a zuciyarmu. Allah ya ba mu shi, maimakon mu yi alfahari da shi, a wasu malamai wawaye irin waɗannan suna zuwa yana rusa sunna, yana rusa musulunci. Allah ya tsine wa sunnan nan irin taku albarka. Wannan sunna ta wabi, Allah ya tsine mata albarka, ta jawo musulmai ci baya, ta jawo musulmai ci baya. Kuma ba komai ba irin wannan kawai saboda hassada da kiyayya. Wasu duk wannan abin da ake yi, muna da labarin wasu manya a Kanan, ai sun fito sun faɗa, wasu daga cikin manya-manyan Kano, a mu abin da ba ma so wazifa da kake fitowa kana yi, ina ruwanka? In cace yake yi shine sarkin Kano, ka bar shi mana, an hana ne? Ballantana wazifa yake, la ilaha illallah. Duk wannan kuma a nan ne nake so in jawo hankalin yan uwana Tijjanawa, ku sani wannan faɗar da ake yi da kuke ganin waɗannan abubuwan da wasu malaman wahabiyya ya zamanto sun yi takshirin anyab nasu, haƙwaransu suna son su ci su Sunusi. Ku sani ba dan wai faɗa ne tsakanin su da Sunusi ba, wallahi ba su mai haka ba sai dan yana ɗauke da carbin Shehu Tijjani, sai dan yana riƙe da carbin Shehu Tijjani. Wallahi ba su mai haka ba. Ko wannan Dr. Jakin ba wani abu ba ne dan an ce a yana halifan Shehu Ibrahim ne, yana riƙe da almajirin Shehu Tijjani ne, wannan ne dalilin.